Arewa.
Wannan kotu ta saurari karar da aka gabatar, take zargin Bala direba da yin lalata da Hajiya Jummai Adamu, matar Alhaji Adamu, sannan kuma da Surayya Adamu, ‘yar Alhaji Adamu. Wannan kotu ta jingina da hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da yake bayyana mana cewa idan saurayi ya yi zina da budurwa, dangane da shaidun da suka tabbata a gaban kotu aka samu tabbaci, to za a yi musu bulala 100 100. Sannan kuma kowanne a cikinsu za a sa shi a kurkuku a ɗaure shi tsawon shekara guda, kuma kurkukun da ba garinsu ba. Sannan kuma za a baƙuntar da su a wata kotun da ta ba wannan garin ba. Akwai shari'a ta gaba, ita ce Hajiya Jummai Adamu, ita ma dai daɗa tare da Bala direba. Sannan ya lalata da ita matsayin mata aure, sannan ta samu ciki wanda yake ba namijinta ba ne nasa ne. Kotu ta yi aiki da koyawa irin ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, domin Hajiya Jummai ita da kanta ita ce ta furici a gaban kotu. Bala direba ya yi lalata da ita, sannan kuma cikin da ta samu ba namijinta ba ne, na Bala direba ne. Sai da ta yi mana shaidu guda huɗu kamar yadda addinin musulunci ya tanada. To, nassin hadisi ya tabbatar mana da cewa idan saurayi ya yi lalata da matar da take muhusana, ma'ana matar da take da aure, to ita jefe ta za a yi, shi kuma bulala 100 za a yi masa, za kuma a baƙuntar da shi a garin da yake ba nasu ba. Wannan kotu ta dogara da hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam wanda Imamun Nawawi ya fito da shi. Mutuniyar Madina Algamidiyyati, wacce ta aikata ba daidai ba kuma ta yi ciki na shegi, ta zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullahi, a aqim alayya al-hadda asabtu bil haddi, na saba wa tsarin shari'a, ka tsaye mun da hukunci. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi umarnin mai gidanta ya tafi da ita, ya ajiye ta a wajensa har sai idan ta haihu sai ya dawo da ita. To duba da wannan hukuncin, Hajiya Jummai bayan ta yi arba'atu shahadati, ta yi shaidu guda huɗu, kotu ta zartar mata da wannan hukunci. To kotu ba za ta yi mata rajamu ta kashe ta a bisa wannan hukunci ba har sai ta haife abin da yake cikinta.
Sharrin zuciya, sharrin zuciya.
Matan cikin gida masu aure irina, wannan abu da ya same ni ya zama izina a gare su. Duk wacce take aikata wani abu na ba daidai ba da igiyar aure a kanta, ta gyara halinta. Ina kira ga mahaifana da su yafe mu. Zan tafi in bar musu abin faɗa. Ina jin kunya haka a raina.
Ina kira ga mijina da iyafe min abin da na aikata. Zan so a ce Allah ya bani dama. A ce na dawo da hannun agogo baya. Wallahi da na aikata alkhairi.
Rayuwa yanzu ta ɗau wani salo mai ban wuya. Ka yi abin da kake so ranar saiwa a sha wuya. Yau dai ka ga zahira ana faman ɗawainiya. Gaina zaki da mu ne duniyar nan akwai wuya. Sai mu gyara halayyar mu na ce gaba ɗaya. Sharrin zuciya.
Ina kira ga Surayya. Ya ta rabin jikina, rabin rayuwata ta yafe min, kuma ina kira gare ta ita ma ta shiryu. Kada ta duba munanan ayyukana ta ci gaba. Na yafe mata, na yafe mata. Allah kuma ya shirya min da ita, ita ma ta samu wanda zai aure ta.
Na rasa wannan wace irin masifa ce take bibiya ta. Wannan wani irin bala'i ne. Wannan wani irin abu ne. Ya bi ni ya bi ƙawa ya bi ma'aifiyata.
Ki haƙuri, ƙaddara ce. Kuma hakan take faruwa da
Na rasa wannan wani irin abu ne.
Ki daina kuka saboda kina tayar min da hankali.
Rayuwa yanzu ta ɗau wani salo mai ban wuya.
Hajiya ta bawa kenan. Wallahi yanda nake jin bikin nan yanda ki san bikin Surayya za a yi. Eh wallahi. A ba matsala wallahi. Zan turo Surayya ta kawo miki gudunmawa ta. Sai kin ga saƙon. Okay, bye bye. To shi kenan ki gaida yata. Kai. Alhaji. An fito?
Allah ya nufa. Amara ƙirjin biki.
Tabbas. Faɗi ka ƙara faɗa.
Gaskiya.
To, ka dai ji ina magana biki da Hajiya ta bawa. Ka turo min kuɗin nan ta akawun. Ba da gudunmawa.
To, ai ku mata kowanne biki biki ne a gurin ku kuma na ɗaukansa da matuƙar muhimmanci.
Kai, Alhaji kenan. Ni dai wallahi Alhaji ba na son irin wannan magana. Ka dai san inda nake da Hajiya ta bawa. Ni dai ka turo min.
Karki damu, wannan ba matsala ba ne. Bari Surayyar ta dawo Kashi ma zan baki.
Ƙanwata?
Na?
Dan ba ki damu ba ko da na baki shawara.
Shawara kuma?
Eh mana. Sabida hatsari ne fito da waya ana cikin Keke NAPEP. Akwai ƴan fusge wanda suke bin mu a babur mai ƙafa biyu. Sai kawai su fuske waya su gudu, kuma ba yadda za a yi mu kama su.
Okay, thank you, na gode.
Ba damuwa. Ni ma na gode da shawarar da kika ɗauka. To yanzu da ina za mu bi daga nan?
Wannan layin za ka bi.
Wanne?
Wannan layin na gaba.
Banda Alhaji, me gamin Surayya da kuɗin da zaka bani na gudunmawa?
Na tura ta ne wajen Alhaji Madu ta karɓi.
Surayya? Alhaji, irin wannan kuɗin mai yawa ka aiki Surayya?
Wai Hajiya, me kike nufi? Kina nufin Surayya bata isa a aike ta ta karɓi kuɗi irin wayannan ba, yarinyar ta kusan gama jami'a?
Ba haka nake nufi ba Alhaji. Dan inda a ƙauye ne ma ya ci a ce an mata aure dan ɗa ɗayan nan ko biyu za ta haifa. Amma ka ga halin Surayya? In ta ɗora ido akan waya tana chatin, wallahi ba ta ɗagowa sai ta gama. Ba ta gane komai sai caji ya ƙare.
To kin ga, ba na son irin wannan magana. Kawai ki fatan alheri.
Alhaji kenan. To Allah ya dawo da Surayya lafiya, Allah ya kawo kuɗi lafiya. Ko dan abin gudunmawa ma, ina ya fata haka ko?
Haka ne, amin.
Kasan sakin dogarai to, ya ɗan kusa kaɗan, kasan sakin dogarai, ya ɗan kusa kaɗan. A, zan ke daɗe, barka zuwa. A, kan, inda zuwa. An da lafiya? Madalla.
Gashi.
Eh.
Canji.
A'a, bai shi.
Yawwa, yawwa ranki daɗe. Eh, a fito lafiya. Ba mu canjin. Kai wannan ganin ka ba saba cin arziki ba. Na ɗan sahun maye ne wallahi tallahi. Ganin ka baka saba cin arziki ba wallahi. Wannan ma da ƙyar in nasa ne, sojan haya ne kuma baya biyan kuɗi ko kaɗan. A haka za ka ƙare.
Sorry.
Sannu Daddy. Sannu Mummy.
Yawa, Surayya. Sannu biyar. Kin dawo?
Eh, na dawo Daddy.
Za su.
Ina saƙon?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Abokina, nawa muka yi da kai ne dan Allah?
To nawa muka da kai? Ai abin da muka da kai kenan.
150 fa muka yi.
Daga nan wajen zuwa nan wajen zaka ce 150? Malam, sato kuɗin ake yi ne?
Daga can zuwa nan sai fa da kai da san.
To haƙƙinka ne, gashi mun yi ciniki kuma na ɗauka na baka. Sai me kuma za a yi?
150 fa muka yi da kai kuma in zo ka ban ₦100. Fi sabilillahi kai gaskiya.
To ai haƙƙinka ne kuma gashi an riga an baka. Kuma me za ka yi kuma?
Kana nufin ka cuce ni.
Ni ban cuce ka ba. Haƙƙinka ne ɗauka na baka.
Shi sa fa ni bana son ɗaukan irin ku. To in kana ganin ka cuce ni ka je, abin da na samu Allah ya amfana.
Ni ban cuce ka ba, malam.
Allah ya
Haƙƙinka ne ɗauka na baka.
Sharrin zuciya.
Ina kika kai kuɗin kenan?
Su a cikin Napep.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuɗin?
Surayya, kin bar su a keke napep?
Dadi, ban san kuɗi ba ne a ciki.
Kin san how many amount yake cikin wannan jakar? You don't know ko? To 5 million naira ne a cikin wannan jakar. Ke ka bari a cikin keke napep.
5 miliyan, Alhaji? Miliyan 5? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinya kin kashe miliyan 5. Ke dai wallahi tallahi akwai shashasha ta buga a jarida. Shashasha kawai. Yanzu budurwa kamar ki da ya kamata a ce an miki aure kin zauna, a ce kina halin yara. Shashasha kawai. Wallahi wai ki zan faffasa ta. Rabin rayuwata. Allah ya miki albarka. Allah ya haɗa ki da halayya irin na matan annabawa da sahabbansa da salihan bayi. Allah ya raba ki da hali irin na mahaifiyarki. Ina jin kunyar ranar da zaki tashi ki ci abin da na aikata. Ki yafe mini. Allah ya miki albarka, Amina. Allah ya miki albarka. Ki riƙe min Amina. Amana. Kada ki duba halayyar da na yi. Don Allah. Ki riƙe min yata amana.
Dadi, bari in fita in ga ko zan gan shi.
Kina cewa za ki ga keken napep. A ina za ki gan shi?
Dadi, ko zan gan shi a waje.
A ina? Kin san gidansu? Kin san tashar da yake tsayawa ya lodi? Ba a kan hanya ya ɗauke ki ba? Ya zo ya ajiye ki? Kika bari? Kawai sai dai tsananin rabo.
Alhaji, da ka bar ta je ta zaga gari, ta je ta wahala har yamma ta je ta kai.
Idan hankali ya gushe, wani hankalin ake tura ya dawo da wannan hankali. Ni ba zan yi jifan gafiyar fake ba. Babu miliyan 5 ba musu.
Alhaji, kai kake ɓata yarinyar nan. Yanzu a ce miliyan 5 yadda ka san naira 10. Eh, kuma ko damuwa ba kai ba saboda Allah Alhaji. Ba fa magana ake ta ne 5,000 ko 10,000 ko naira 5 ko naira 10 ba. 5 miliyan fa. Alhaji, ko aure za ka yi, ai tayo maka aure har da kwarkwara.
Sirrin zuciya.
Yeah. Ya Allah ka damu.
Hello ƙawata.
Na'am, Surayya. Ya na ji muryanki ɗauke da damuwa haka?
Yanzu kina ina ne?
Me ya faru kuma?
Ba lafiya ba.
Me ya faru?
Wallahi tsautsayi ne ƙawata. Abba ne ya aike ni in karɓo masa saƙo. Ban san kuɗi ba ne ba, na manta su a Napep.
Kin ga irin halin naki ko? Kuma kuɗin sun kai nawa?
Miliyan 5 ne.
Na shiga uku.
Don Allah ƙawata ki min wani taimako. Ki dawo Sharaɗa gidan nan da muke zuwa da ke. Ki tambaya don Allah ko direban ya dawo da kuɗi. Saboda Abba ya hana ni fita. Kuma na kirawo wayan Nafisa da ta Hajiyarsu duk bata shiga ba. Don Allah ƙawata ki taimaka min.
Yawwa, ina zuwa, bari in fito ko?
To ba damuwa, a fito lafiya. A daidaita. Sun da fitowa.
Ke Hajiya Jummai, abun ma da yake damuna, ke ba shi ne yake damun ki ba. Kin san nan duniya abin da ya bani tunani? Wannan mutumin Alhaji Wada. Kin san yanzu ni ba na so na je na ciro kuɗi na dinga yawo da su a hannu. Shi kuma babban matsalarsa sai dai a ciro kuɗi ya gansu ya bi ɗaya biyu yana ƙirgawa. Saboda shi mutumin da ne gidadancin nan na da yake nan gaba ɗaya. Kamar ba shi da wani ilimi ko na kwabo haka yake.
Yanzu Alhaji, babu wata hanya da zaka sallama bawan Allah nan dan ba na son fitinarsa. Sai ya zo ya ɗaga mu hankali, idan in hankalin ka ya tashi kamar ni yewa.
To ina dai expecting ɗin kuɗin wancan nawa da zai shigo na abin na Dubai. Kin san su dama normally idan an kawo zuwa nake na karɓo cash, ni nake kaiwa in shigar da su cikin account ɗina kai tsaye. Ba sa turo min, su za a turowa ni kuma na je su bani cash. To ni ba na son na je ina ta zirga-zirga wannan matsalar banki in ce sai na ciro, na zo da su ga su dungun da mai kili kamar mai doki yana su kuwa ya zo kusa da kai dab da zai kaɗe ka, shi ya fi son ya ga kuɗi haka. Saboda tsaba gidadanci irin nasa.
Lalle fitinarsa ba ta ƙare ba. Turƙa shi.
Ba komai.
Yau dai ka ga zahira ana faman ɗawainiya.
Hello?
Hello ƙawata. Allah ya sa dai an dace.
Wallahi ba a dace ba. Sun ce tun da kika bar gidan dan ba wanda ya ƙara zuwa ko sallama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya kai ki manta? Miliyoyin kuɗi har miliyan 5 a cikin Napep.
Tsautsayi ne. Rabon za ta shiga cikin tashin hankali.
To, yanzu dai sai addu'a. Domin a wannan marar dai ba wanda zai tsinci maƙudan kuɗi irin wannan. Har miliyan 5 ya dawo da shi, ko cigiya ma ba su yi ba.
Na gode ƙawata.
Allah ya kyauta.
Amma bacci take yi ko?
Wa ya san mata?
Miliyan 5 fa da yawa. Mafarki na kenan a duniya.
Kiran waya fa nake ji, kawo mun mana.
Gashi nan sauri nake yi.
Wai.
Kamar an sa Alhaji Wada ko ba shi ba ne?
Shi ne dan matsala. Hello? Salamu alaikum. Alhaji Wada, ina jin ka. Kamar yaya kwana? To, Alhaji Wada, ina so ka sani cewa kuɗinka ƙaddara ta hau kansu. Ƙwarai da gaske.
Kuɗin ka kaddara ta hau kansu, amma tukunna ka san abin da ya faru? To, ka amma wannan mutum ba shi da mutunci wallahi, ba ya da kirki.
Ƙungiyar nan wato Hanza Al-Mustapha Media Awareness, wato HALMA.
Masani kan tsaro hakika babu jinkiri, musamman 'yan arewa.
Kuɗi!
Assalamu alaikum Alhaji.
Bala.
Barka da yamma.
Na Bakari. Na ɗauka ai ba za ka bullo ba ne. Oh, tun safa ina nan ina jiran ka.
Ni din banza Alhaji ce ba zan zo ba kira kamar naka.
To ai na gane na zauna na yi jira na yi jira na yi jira baka bullo ba. Na ɗauka a ko kawai ka riga ka ci ganye ne wuyan kai kauri ba za ka zo din ba.
Towa ne gosulo ya riƙe ni akan junction wajen minti 45 muka ba a sake mu ba.
Ina zuwa. Kai ina ba ta sabuwa bindiga a ruwa. Kwalabar uba a ina.
Alo? Alo? Ba za ta yi wa ta sabu ba bindiga a ruwa. Wallahi ni fa in dai asara shi ban santa ba. Ya za a zaluncan? Ina ji ina gani a cucan. Eh? Ai mun shal. Haka ai mun fari da rani. A lissafin da aka bani babu jaka shida, 1,200 babu su. Wallahi ko a biya ni ko in zami a kuɗin ma'aikata. Ni asara ban santa ba, na gama asara. Tunda uwa da uba suka mutu da mata ɗaya, na fa gama asara. Yawwa, asara kuɗi ban santa ba. In ya zara Allah cucan, na ƙi da Allah in dai wannan ɓangaren ne. Allah ya da shi, amma ɓangaren ka zaluncan ka ce da Allah na ajiye wannan. Na duba Allah mana. Yawwa, na ga maka. Yawwa. Bala ya haƙuri. A tanzara nake. Raina ne ya ɓace gaba na buji buji nake nan gama. Yawwa. Wato na yaba da hankalinka da tunaninka. Sai na samo na so sabon mashin tangal in ƙara maka ya zama guda biyu.
Ni din Alhaji.
Kai din fa.
Ubangiji Allah ya ƙara arziki.
Amin amin.
Allah ya ƙara sutura. Allah ya ji kan mahaifa Alhaji.
Miƙe ba komai miƙe. Sabo kar na ƙaro maka. Ka je ka rasu zama guda biyu.
Alhamdulillah Alhaji.
Yawwa.
Allah ya ƙara sutura.
Yawwa.
Allah ya ƙara arziki. Allah ya ji kan tsofaffi.
Amin amin. Amin. Amma duk wani addu'a da kake yi, ka gane ko?
Eh, eh.
In ka yi ta ana buƙata, amma sa riƙe amana kuɗi tukuna. Dan da kai mun addu'a, gara ka riƙe mun amana.
Ai baka taɓa samu na da matsala ba.
Ina daɗa gaya maka ne. Da kai mun addu'a, gara ka riƙe mun amana.
To.
Yawwa, zan ɗauko maka ki da takarda yanzu.
Eh.
Zan baka. Idan ka je ka sa hannu a takardar, ka dawo min da ita. Sannan kuma shi ki ɗin ka je haraba gida, mashin ɗin haraba gida ka ɗauka.
Allah ya ƙara sutura.
Yawwa, amin. Amma ka fahimci wani abu.
Babu damuwa Alhaji.
Ka ɗora amana kan amana. An ɗauko maka.
Ta. Allah ka fushe mu fari. Dan alhajin nan ba shi da mutunci, ni ma kawai na san amfani yake da dama ta.
Gashi. Kana ji na?
Alhaji.
Takarda ka je ka tsaye ka sa hannu. Ka dawo min da ita. Shi kuma ɗan mabuɗin ka je ka buɗa, ka je ka yi ka haraba gida. Mashin ɗina nan ka tuƙa ka tafi. Amma dai a riƙe amana. Wannan mukullin ne ina haraba gida. Ka rufa ka canja hali. Billahi lazi ban cika mutunci ba.
In Allah ya so ya yarda yadda muka gama wancan lafiya, wannan ma za mu ƙare da shi lafiya.
To. To.
Allah ya ƙara arziki.
Amin amin.
Na baka lafiya.
Madalla.
Sharrin zuciya, sharrin zuciya.
Alhaji Wada, ka saurare ni, ka saurare ni na ce. Ya kamata ka saurare ni. Asha, ka saurare ni. Ka saurare ni mana na ce Alhaji Wada. Ye?
Alhaji Wadan ne dai?
Shi ne mana, kina gani wai muna waya, kawai abin da yake ransa shi yake faɗa. Ya ma ƙi ya tsaya ya saurare ni. Kin gani? Kuma sannan kin san wani abin haushi? Wai ma kawai sai ya katse kiran. Ba ma zai saurare ni ba, ni abin da zan faɗa ba zai gamsu ba. Kawai idansa ya rufe blindly, kuɗinsa kawai yake so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ya za a yi masa?
Abin da za a yi masa, abin da ba na so ɗin zan yi. Kin san ba na so na je na ce zan karɓo kuɗi kai tsaye daga banki cash da fito da su.
Ba ya da
To amma yanzu zan je ko iya nasa ne, ke bari ma kawai manaja zan yi wa waya. Sai mu communicating da manaja. Idan muka yi communicating sai ya kawo kuɗin kawai ya turo da kuɗin kawai a je a bashi.
To abin da dai ya fi ma kenan ka kira manajan ya kawo. Wassalam wa kitabi mu samu bakin mu ya huta. Haka kawai zai sa maka ciwon zuciya?
Shikenan. Amma wannan abu har ina.
Mu je ka sanya zuciyarka dan Allah sweetheart mu tafi.
In ana son sana sai an buga ne a ƙarfin. A mai kyau ne ai ba mun ba a maji a ci.
Assalamu alaikum. Alhaji.
Na? Bala?
Ban da shi zan ganka yanzu bai na ganka. Ko lokacin ba a lokacin ma ka bar bai ba.
A ba balas ba ne ba Alhaji, wato larura ce ta faru.
Larura guda kake yi?
Ko ɗaya Alhaji. Babur ɗin da ka bani ne sabon. To da yake na ba yaro yana kula da shi, shi yake aiki da shi, shine aka sace.
Aka
Aka sace. Alhaji,
Ai ban ji sosai ba ne.
cewa ne babur ɗin da ka bani aiki.
Eh.
Shine wallahi yara suka sace shi.
Yanzu aka sace kenan.
Alhaji, ai shi sa zaman kaga ban kasa a gwiwa ba, ba wanda na fara gaya wa sai kai. Kaga ai babur naka ne.
Babur na hani a da, amma yanzu babur naka ne. Saboda ka dama tun kafin na baka, na ja kunnen ka, na gargaɗe ka, na gaya maka. Ni ha ban yi da irin wannan mu na kaddarar ta karan tsaye wadda ban san da ta ba, ba kuma ta gaske ba. Ya za a yi a ce a sace mashin, kai ba sace ka ba, ka fa mashin ɗin kuɗi ai, ya aka baka?
Ni aka sace Alhaji?
Ai rubutu maka da kai. Saboda ka ni asara ban santa ba, kuma shi sa na ja kunnen ka, na gaya maka, kar ka yadda a samu saɓani. Kar ka yadda a samu saɓani. Haka ni yanzu afuwar zama ka mashin dai naka ne, kuma mun yi rubutu. To sai dai ka dinga kawo ninkin ɗin balas, ma'ana double balas. Mu sake sabuwar yarjejeniya ka dare ta gurinka, ka dinga kawo min ninki, daga nan haka biya mashin.
Alhaji, abin yayi yawa, ka sassauta mana a biya ko ɗaya da rabi ne har Allah ya bani iko su.
To kai ka tausaya mana, nan fa sa ka na zube ƙasa. Ka tausaya man kai, eh, haka muka da kai? Ni fa asara irin wannan ban san ta wallahi, ba zan ɗauke ta ba kuma. Amma a sace mashin kai ba sace ka ba, baka fi mashin ɗin daraja ba?
Ni kuma Alhaji
Idan masu ɓoyewa su ɗauke ka, ai sai mu samu kuɗi a jikinka. In an sai da ƴan gona kanka da ƴan gidanka nawa za a da? Eh? Sai mashin da ka an sace mun. To wallahi ban yadda ba. Wallahi ban yadda ba. Ban yadda ba wallahi. Ka san Allah, ko dai ka je ka ɗauko yarjejeniya mu canza sabuwa, ka dinga biyan double payment daga nan har ka biya, ko kuma in kai ka ina ka sa ko gidan da ake ajiye mutum a dinka maka kaya kyauta, a bai tuwon kyauta.
In dai haka ne na yadda.
Ya fi sauƙi.
Allah ka ba mu iko.
Amin.
Na baka lafiya.
To.
Zan zo a yi rubutu.
Ina ka ban lafiya, ka ban da sauƙi ne. Ka ban da bakin ciki a zuciya, ka ban da zuba a ƙasa, kai ka ce buzu.
A yi haƙuri. A yi haƙuri.
Ban san shi ba wallahi. Ka je kawai.
To na gode.
Yawwa, shi ne magana. Wallahi da Allah ya sa na shirya majiya, Allah ya tsinke da guda. Ai ne ban san asara ba. Ban san asara ba.
A'a bai shi.
Rayuwa yanzu ta ɗau wani salo mai ban wuya. Ka yi abin da kake so ranar saiwa a sha wuya.
Surayya. Ya ban ganki a dining ba, kin zo cin abinci.
Mai ba na jin yunwa ne.
Ba dai ba kya jin yunwa ba, damuwa ce ta cika miki ciki. Ki zo mu je ki ci abinci.
Wala momi kwata-kwata ba na jin daɗi ne.
Mu ma ba mu jin daɗin, amma a rashin daɗin za mu ci abinci mu take cikin mu, kashe kanmu zami? Ki taso mu je ki ci abinci.
Momi ba na son in fita ne in haɗa ido da daɗi.
Wayyo Allah Sarayya. Complainer? Haba, ba mahaifinki ba ne?
Shin wai momi an ga mai Nafif ɗin nan ko an ji labarinsa?
Taso mu je ki ci abinci.
Kai! Na tashi. Ƙwarai kuwa.
Kai! Haka aka kama 'yan ta'adda garin nan yanzu. To Allah ya kyauta. Kai! Bare.
An ce kai zaman ka taho.
Ai kawai.
To. Eh. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.
Salamu alaikum.
Ah, amu alaikum salam.
Kala.
Dan sahu direban mata.
Ka gane ni?
Dan sahu direban mata.
Eh, ko ma direban dan kwali ne.
Eh, dan sahu direban mata.
A in ban manta ba, ina tunanin ɗazunan ne gidan da na zo na sauke wata budurwa haka doguwa.
Oho, kai ne baka gaji arziki ba shi. Kai ne.
Da Allah, ina son magana da ita ne.
Kana da ita.
Ba wani abu ba ne ba, saƙo ne aka bani kuma nake son na bata.
To, kar ka shigo gidan nan. Koma da ka tafi wajen babu ka koma. Eh, zan shiga in fito amma kar ka tsaya ku tsaya daga nan. Kanin ka baka da gaskiya tsaya.
Alhaji komai sai haƙuri. Kamata ya ce mun je mun yi sallah mun yi rabu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alhaji barka dai.
Ina gajiya mai gadi.
Wallahi Alhaji wani bako ne ya zo a daidaita sahu. Ya ce yana son ganin budurwar gidan nan.
A daidaita sahu kuma?
Eh, yarinyar gidan ne ya ce yana son gani. A daidaita sahu yake amma.
Je ka ce ku zo tare da shi. Maza maza ku.
Mutum a yi shi gaba ɗaya ba shi da hankali ba shi da mana. Kai wannan Tarbiyyar gida
Yawwa. Ya ce a shigo da kai taho. Da fatan dai baka zo da wani abin rashin ko? To, sahu.
Waye zai kula mun da babur ɗina?
Allah, zo mu.
Idan aka sace mun babur ɗina wallahi ba ka gaya mun.
Kana ganin nan ka san ba gidan tsiya ka zo ba. Kai baki kirin da ka zo mu je. Taho, malam. Kana ganin gidan da ka san ba gidan ɗaki hankali ne. Ku zo mana. A'a, tsaya, tsaya, tsaya. Karke gaba. Ah! Yau ne kallon na kake da kansa dan motsa ke to. Allah ka yi sauri ka yi baki kirin da kai ka taho.
Kai, Allah ya kawo ɗauki. Wannan
Salamu alaikum.
Wa alaikum
Yau Alhaji gashi nan. Eh, zuwa.
Kai,
Salamu alaikum. A tsuguna ba nesa za ka yi wata ya iya nan. Yau Alhaji na baka lafiya. Yau.
To, bawan Allah daga ina?
Yarinya ce na ɗauka a cikin ke a daidaita sahuna.
Na.
To kuma na kai ta daga can wata unguwa na ɗauko ta a nan ta sauka. Shine ta manta kuɗi a wannan. Na duba jakar na tsaya uzurin kama ruwa sai na ga kuɗi ne a ciki. To da haka na yi nazarin a ina na ɗauke ta ina na ajiye ta sai na gane nan ne shine na yi bincike aka ce kuma in shigo wannan kuɗin ne na dawo da shi.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hamdan kasiran tayyiban mubarakan.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Yawwa Alhaji ita ce wannan.
Mai neman.